Wato ba gaskiya yanzu abin da ke faruwa a cikin garin Zurmi, matsalar tsaron gaskiya abin ta ta'azzara. Saboda in zan lissafa maka garuruwan da suka tado tsakanin tun ranar Alhamis zuwa yau, garuruwan nan suna da dama. Akwai Kadamutsa, akwai Gidan Sha, akwai Dada, sannan Nasara Zurmi, cikin Nasara Zurmi nan kusa ga police station, a shekaran jiya sai da suka zo suka kashe mutum biyu kuma suka yi awon gaba da mutane da dama. Kuma sannan a yau din kuma a wayi garin yau suka shigo garin Zurmi nan kusan ƙofar gidan sarki, suka ƙara kashe wasu kuma suka yi awon gaba da wasu. Bayan haka yanzu ƙarfe 4 suka zo, babu abin da suka yi, suna house to house, abin da suke so su bi gida gida su ɗauki mutane. To amma alhamdulillah jami'an tsaro sun kawo ɗauki, an daɗe ana ɓarin wuta da su. Kai ina gaya ma har ƙarfe 6 har sallan magariba. Kai a tare maganar nan da nake da kai a yanzu ma ba su bar garin Zurmi, suna can ana fafatawa da su. Don haka muna kira gwamnatin tarayya a matsayin yadda muke ganin mu mun zaɓi jam'iyyar APC a jihar Zamfara gaba ɗaya don a kawo mana tsaro. To shi yasa muka zaɓi shugaban ƙasa don ya san abin da muke ciki. Kuma idan ya yi duba, mun ƙi jam'iyyar APC ne a matakin jiha don abin da muke gani kamar akwai abubuwan da ba su dace ba. To don Allah don Annabi, a matsayin yadda ya dube mu har ya ba mu ministan tsaro, yake ganin kamar matsalar za a kai ƙarshen ta. Don haka muna kira don Allah a taimaka da masu hannu da shuni da waɗanda suke iya magana ta kai a gare shi a kawo mana matsalar tsaro, musamman a Zurmi Local Government. Dan in ka kula a yankin Mayasa, Mashema, Kwashabawa, kai duk inda zan gaya maka, wallahi inda zan ce maka yana a hannun gwamnati in bayan cikin garin Zurmi Local Government, ko ina na a hannun 'yan ta'adda. Don haka don Allah ku da ke da iya yaɗa, ku da kuke iya yaɗawa duniya ta sani kuma a sanar, don Allah muna roƙo don Allah a taimaka mana a kawo mana ƙarshen matsalar tsaro a jihar nan, musamman Zurmi Local Government. Na gode, Allah ya saka da alheri.
A kayan ka yanke, bari ina da ɗan tambayar zama. Na san a cikin garin Zurmi babu jami'an tsaro ne a cikin garin Zurmi?
Wallahi akwai jami'an tsaro. To babban ma matsalar da ke faruwa, ranar da aka zo aka kashe mutum biyu nan kusa ga police station, akwai jami'an tsaron da aka yi magana suka ce su ba su ma ji halbin bindiga ba. Abu idan haka zai kasance, to mu mutanen gari, mu talakawa, ya muka iya kuma ya za mu? Kaga ba za mu abun gaba. Kai wallahi labarin nake gaya maka, kayan gona wallahi cikin kashi uku ba zan ce maka wani ya ibi kashi ɗaya ba. Abin da nake tabbatar maka.
Akwai shirin da ake yi na samar da 'yan sa kai, ko kuma in ce akwai mutanen da ke tsaron gari akai-akai. Su akwai wani yunƙuri da suke yi na ganin cewa an kare garin?
To lalle mutanen gari suna ɗan iya yunƙuri. To babban matsalar da ke faruwa, in ka ce maganar sa kai, tabbas mu yanzu a Zurmi Local Government akwai ƙauyen da wallahi duka cire cikin garin Zurmi ba za ka iya fitowa ka ce za ka iya sa kai a Mayasa ba, ba za ka iya fitowa ka ce za ka iya sa kai a Mashema ba, ba za ka iya fitowa ka ce za ka iya sa kai a Kwashaba ba, a Birnin Tsaba, a Rukudawa, a Dauran, a ina, wallahi nake gaya ma in ba cikin garin Zurmi ba. To kaga magana yan sa kai wallahi yanzu ba sa iya komai in dai ba wannan tare da mai girma gwamna yake son ya kaddamar ba. Amma dai an zo magana yan sa kai, wallahi ba mu wani abu da muke iya taɓukawa saboda mutanen nan sun fi ƙarfin mu.
Kai yanzu da muke waya da kai kai tsaye, kana ina?
Na'am. Ni yanzu haka nake gaya maka, in tinkari garin Zurmi abun baya yiwuwa, dole na dawo yanzu ma a Ƙauren Namo da zan kwa.
Kina yanzu kan hanya kake ka ji abun da ka faruwa, dole ka dawo.
Dole na dawo, to ya na iya. Garin ne ba zai shi tunda an ce ma ana tashin hankali, kuma ka tabbatar da ana yi, wanda ka kira ka tabbatar ga harbin bindigogi ga shi, iyaka iya, kuma ka san abin ga ajiya shi ya koro ka. Ka dawo yau ka so ka koma ka ɗauko kayan ka dawo ƙaura ka zauna. To ya ka iya ga kuma abin ya ƙara dawo, ai kaga dole mutum ya dawo.
In na fahimce ka kenan jiya ka baro garin Ƙauren Namoda, wai ka baro garin Tsafe. Ko in ce Zurmi.
Jiya Zurmi. Jiya da yau na baro garin Zurmi saboda jiya mun waye gari da wannan ibtila'i. Yau na ji ba zan dawo, to kuma na yi manto kayayyakin da ya kamata in ɗauko saboda kaga lokacin sanyi ne, ga yara ga iyali, to kaga dole ne ka ɗauko su ka. To na yi mantuwa in koma ni in ɗauko su in bar su nan in samu wurin da za mu fakewa, to abun bai yi ba kuma dole na dawo. Wallahi nake gaya maka, wannan RPG ɗin babban motar nan ta sojoji kurkunu ta zo, wallahi sun harba mata RPG ta ƙone kurmumus. Kai yanzu ma abin da ake labari ke fiddawa wallahi cewa sun halbi kaftin ɗin nan da wuya ma ya rayuwa. Don haka wallahi har yanzu suna nan cikin garin ana jin harbe-harben bindigoginsu. To amma alhamdulillah jami'an tsaro gaskiya sun yi ƙoƙari, jirgi ya zo ya ɗora halbin su da jefa bom, amma da jirgin ma komawa yayi.
Amma dai yanzu alhamdulillahi ana nan dai da su da jami'an tsaro, suna halbin jami'an tsaro, jami'an tsaro na halbin su. Kuma za insha Allah ga yadda muka tsammani, muna fatan dai Allah ya ba jami'an tsaron nan nasara su kori mutanen nan daga garin nan. Amma wallahi abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka muna kira don Allah a taimaka mana, gwamnatin tarayya ta kawo mana tsaro a wannan jiha, musamman Zurmi Local Government gaba ɗaya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.